Kowa ɓacewa. Kadiba tarihin manyan-manyan mutane wanda matsayin da suka kama kai baka kama su ba, wallahi tallahi, amma bisu bar ma ɗiyansu. Umar ibn Abdul Aziz da ya kakin ya rasu yana da ɗiya guda 10 mazaje, kuma su ne ke khalifa na biyar. Ya tattaro ɗiyan shi gaba ɗayansu, ya ce musu, ko ɗiyana, kun gani mutuwa zani, ga dukiya nan, ni yanzu kun cikin ku 10 ban san ba na ƙwarai, ban san na banza ba. Ina tsoro wannan dukiya in barta ku gade ta, daga baya a cikin ku a samu na banza kuma ya gama da dukiya ta je aikata ake a sha, kenan na taimaka mishi. Ya ce saboda haka dukiya ta duka zan sa ta hanyar wa? Hanyar Allah. To yanzu ka dibi musulmai haka suke, iyansu ma ba su ci ba, matansu ba su ci ba, ƴan uwan shi ba su ci ba. Shi in ka gan shi kamar ɗan kance. Wannan shi yasa Allah yake cewa fala tu'jibuka amwaluhum wala, bai ba liman kin garin su ba, bai biya kuɗin cikin wuta ba, bai yi komi ba. Allah ya ce irin wannan in ka gan su dukiyarsu ta bar burge ka. Allah ya ba su ita ne don ya musu azaba, an ba su ne don a azabtar da su. Inna ma yuridu Allahu liyu'azzibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Haza huwa lita'zib faqat, an baka ne da a azabtar da kai. To musulmai yanzu duka wannan ta'zibun nafs, musulmi yana azabtar da kanshi akan neman duniya. Mazi ibani ja'iani bi afsadi laha min hirsil mar'i ala mali wa sharafi lidinihi. Manzo Allah yake cewa babu wata ɓanna wadda take daidai da dila ya iske garke wa kad ghaba sahibuhuma aw sahibuha, ya iske garke mai kiwon bayana, dila ya shigo, me kake gani? Zai kashe ɗaya, zai ci ɗaya, sauran duka yami. To haka san dukiya da san matsayi yake ɓata addinin musulmi. Mazi ibani ja'iani bi afsadi laha min hirsil mar'i alal mali wa sharaf lidini. To wannan haza halun al'an, halun al-yawm, mu musulmai haka muke. Taimakon addini an bari. Su waye suke taimakon addini? Ina suke? Suna taimakon kansu dai kawai. Wa yake kula da wani liman ko wani mai wa'azi ko wani wane ne? Babu shi. Kowa kan shi ya sani kawai. To mutane da yawa sun mance menene yasa Allah ya halicce su. Ɗaya. Abu na biyu wanda mutane suka mance, mutane suna zato Allah ya halicce su ne don su ji daɗi kawai, ba za a jarabce su ba. Shi yasa wanda aka jarabta sai ka ga a yi ta kwarmatan shi, ko ba haka bane? A inda yayi kaza, inda yayi kaza, kai dai sakarar banza. Kai in Allah ya nufe ka da abu, ka iya kauce mishi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bi khairin fala rada li fadli yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-ghafurur rahim. To mutane da yawa sun mance rayuwa su daɗi ne ake so kawai. San daɗin nan sai ya sa su suka yi wasa da addinin Allah kuma suka mance da Allah. Za ka fito kasuwa ƙarfe 8 amma masallaci zaka zo a retar. Ko ba haka bane? Za ka zo kasuwa ƙarfe 8 amma wurin makaranta babu sunanka. Za ka yi ta gwagwarmaya da rayuwar duniya don ka ji daɗi. Abin da yake bai samuwa daɗi, Allah ya raba duniya babu daɗi cikinta. Mustahil. Kan ma ka wahalar da ƙwallonka neman jin daɗi a duniya. Allah bai yi ka ba don ka ji daɗi kai musulmi. A duniya sujinil mu'min, gidan kaso ne na mummuni, ba gidan, ba wurin jin daɗin ka bane. Allah maɗaukakin sarki a wurare da dama Allah yake cewa walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim.
La tamuddanna aynayka ila ma matta'na bihi azwajan min. A wani wuri ya ce zaharatud dunya, wani wuri yake ta Allah Ubangiji madauki sarki ila ma mata'na bi azwajan wahfiz janahaka lil mu'minin. Shi yasa yana daga cikin kuskure ni musulmi in ki yarda akan cewa rayuwar ga bal abin da yake gabana ba daɗi ba ne, jarabawar da za ta zo mini ya kamata in shagalta me ya kawo ta, sannan menene mafita. Wannan shine daɗi. Allah ne ke kawo shi, ba kai ke kawo shi ba, ba wahala ka ba, zaman kasuwa ka ba. Da yawa suna nan a kasuwa suka rayu, suka yi ta zamana har suka tsufa, suka kai ba su iya komai, suka zama kwando, aka aje su a gida, suka mutu, aka binne, aka buɗe kuma asusu, ba su da komai, har ma bashi ma a kansu. Haka ne rayuwar take. Babu wani mutum da ka sani a nan cikin mu nan, illa lazi la ilaha illa huwa, sai an bi shi bashi. Bayewa ne a ce mai teburkin ku ba abin ku dala 10, babu shi, babu shi wanda zai zo ya yi tsaye a wanga zamani an bi shi bashi. Bashi shi kuma ba halaka ba ce. Da neman kuɗin ya ka maka, ya ka maka rawa mai kyau da haƙƙin wani. Mutane sun mance akan cewa dole sai Allah ya jarabce mu. Jarabta mafi daɗi ita ce a jarabce ka kan addininka, a ci mutuncinka kan addininka. Wa ma asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi iznillah wa liya'lamal mu'minin wa liya'lamal ladzina nafaqu. Wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhu lil iman yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun. Wannan shine faqatil fi sabilillah la tukallaf illa nafsak wa harridil mu'minin asa Allahu an yakuffa ba'sa allazina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Falyuqatil fi sabilillahi allazina yashruna alhayata ad-dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillah fayuqtal aw yaghlib fasawfa nutihi ajra. Babu asara in dai bisa doka Allah kake, ko bisa ɗaukaka addinin Allah, ko kuma kau da wata ɓanna akan musulmai, ko kai ne aka yi galaba a kanka, ko kai ne kai galaba a kansu, Allah ya ce za mu baka lada. To yanzu musulmi da yawa sun mance me yasa Allah ya halicce su, kuma babu haƙuri akan.